A baya alheri nasara ɗai yake ya fitar da shi rana. Abokin matata, abokin matata, na ga sharrin besti, abokin matata.
Nadiya, lafiya na ganki kina yawo a wannan ranar haka?
Wallahi bai saka ne ka bane. Daga gidan anti nake aka min kiran gaggawa, shi yasa ka gani ina ta sauri.
Ya gaskiya ya kamata ki riƙa maintain saboda kina yawo a wannan ranar. Ke kuma kamar sauran mata ga magari ba ne ba. Sakin da yake da shi zai ci ya rasa shi.
Wallahi bai su kai ma da tsokala kake ba wani dishashiya da zai yi.
Haka ne mana. To yanzu dai hauna rage miki hanya. Masha Allah. Ya kawo.
Wallahi bai su ni sauƙi
Wallahi. To sai mun yi wa
Eh, za ka yi. Ni da yake za ka yi.
Haba Nadiya, tun ɗazu wajen awa guda ina jiran ki, za ki ga wuce kamar baki ganni ba.
Wai dama saboda kai aka min kiran gaggawa, na rantse da Allah da na san kai ne ma ba zan dawo ba wallahi.
Haka kika ce? Na fuskanci yadda kika dosa. Ni Alhaji Aminu mai buhun naira. Ba zan ƙara zuwa ƙofar gidanku ba, kuma in Allah da sai an kawo min ke har cikin gidana, 'yar talakawa.
Ai baka tabbatar min cewa kai mai kuɗi ba ne sai yau. Ai duk wanda ya kai sunansa ya amsa shi mai kuɗi ne, ba shi zai tabbatar wa kansa ba, duniya ce za ta tabbatar da hakan.
Abokin matata, na ga sharrin besti a gidana har a ɗakina. Ka ji.
Nadiya, ke da waye me ya same ki kike kuka? Mutuwa aka yi ne?
Mun sa wulaƙanta a tozarta a garin nan.
Waye ya wulaƙanta ki? Tashi ki gaya mun, ke da waye ne? Ki gaya mun ko waye ne?
Alhaji Aminu.
Alhaji Aminu.
Wai umma ce min yayi yar matsiyata fa.
Yar matsiyata? Shine matsiyaci, mu dai ba matsiyata ba ne ba. Ki yi haƙuri ki daina kuka.
Wai ko ta yaya, ko ina so ko ba na so, sai an kai ni gidansa.
A'a, bai isa ba. Da Allah kukanki yana ɗaga min hankali, bana so in ga kina kuka. Yanzu nan sai zuciyata ta yi rauni. Ki yi haƙuri, ki yi shiru. Ki yi haƙuri, zan ɗau mataki a kai in Allah ya yarda. Dama laifin babanki ne da ya nace ya ce sai kin aure shi. Amma ba komai, in Allah da in ya shigo za mu yi magana ni da shi. Kar ki damu. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ki yi shiru.
Matata, na ga sharrin besti.
Ah, kwana biyu. Shiru shiru.
Wallahi.
Ni ya labarin bestinka ne kan kwana biyu gaba ɗaya.
Ai ban faɗa maka ba ma.
Eh.
Ai yanzu abin da za a yi kawai, mu sa lokaci kawai mu kai mata ziyara.
Mutum na ziyara a wannan situation ɗin, haka ba za a samu wata matsala ba kuwa?
To, matsala kuma ai ba a magana wani situation. Ai nake faɗa maka, idan fa ta ganni wallahi baka ga irin farin cikin da take ba. Kuma kar ka manta, Daga lokacin da muka je ta gan mu, kai da kanka idan ka zai gane maka irin farin cikin da za ta yi.
To, yanzu kana ga idan muka je can gidansu iyayenta ba za su yi tunanin mu samarinta ba ne ba kuwa? Eh?
Haba dai, ai da tana ruwa, besti da neman aure. To ai kai ka ma fi ni ma zubin masu zuwa neman auren.
A haka? Abun har ma wani kama ne da shi?
Eh mana.
Abun ba kama ne da shi ba. Ba wani zancen kama, in ya zo kawai za a yi kawai. Kuma mutumi na ka san fa aure karɓan ka zai yi sosai sosai. Allah na faɗa ma wai. Wa ya ga Tukur da mutumiyar?
To, Allah dai ya kawo shi, amma dai akwai lokaci.
To, shikenan ba matsala. Sai a sa mana rana in so kawai sai mu zo mu ya ka sa rana.
Shikenan ba damuwa, insha Allah zan saka nan ba da jimawa ba kuma.
To shikenan ba matsala.
Kawai mu je mu.
Anyway dai kawai sai
Ba matsala, kama daina kawo wannan duba babu. Insha Allah.
Nadiya, ni yaushe suka ce za su zo ne?
Na'am. Ƙarfe 5 na yamma suka ce za su zo.
To Allah ya kai mu.
Amin, amin.
Amma bai kamata a ce an gama abincin nan fa babu kifi ko nama a ciki ba.
Wallahi gaskiya dai Umma.
To shikenan. Zan yi kira babanki a waya, zan masa lafazi, tattausan lafazi yanda zai fahimce ni, sai ya shigo mana da ko kifi ko nama, in ya so sai a sa.
Kike ganin zai kawo?
Zai kawo. Ni na san sirrin, zan gaya miki daga baya.
Kai, ni kam na gode wa Allah da ya bani mahaifiya irin ki, na yi sa'a.
Kar ki damu. Wasu abubuwan ma insha Allahu a hankali duk za ki fahimce su.
To Umma.
Je ki ɗauko min wayata a ɗaki.
To shikenan. Umma ki ce zan samu liket da yawa.
Kar ki damu.
Okay, class. Jiya mun yi magana akan skeletal system na jikin ɗan adam. Yau kuma Allah ta'ala ya kawo za mu sense organ. Ina fatan dai kowa fahimci me ake nufi da skeletal system. Kowa ya faɗa ya fahimta. So a yau kuma mun tashi darasin mu shi ne sense organs. Waye zai faɗa min me ake nufi da sense organs a jikin mutum ɗan adam? Eh, faɗa min me ake nufi da sense organs.
Ƙashi da rai.
Kai! Mun ana wannan darasin jiya ne. Skeleton shi ne jiya aka yi, shi ne ƙashi da rai farangwal. Yau kuma ana maka magana ne abubuwan da ya shafi jikin ɗan adam, sense organs na jikin. To, wanda, faɗa mana me ake nufi da sense organs.
A wasa ana nufin gashi.
Kai! Kuma baki, ana koyarwa kana tunanin dole ko? Ai, wani tunanin dole kake. Da wani hankali ne ake faɗa maka? Ana maka magana da kana magana gashi. Akwai mace a aji ne? Monitor, shiga sai ka. Alam, me sense organ?
Akwai kafa.
Kai, sun jawo ka! Ana faɗa mana sense organs.
Akwai tongue harshe, akwai eyes idanu.
Kira wani! Wannan kuma wai. Ha, a ɗan mu abuwa ana kira da gida. Wa alaikum salam uwar gida sarautar mata.
Ranka ya daɗe mai gidana na kaina. Kai Allah bar mun kai. A to ba dole ba. Wallahi yau washi ne ya tashi. Amma dai ai ka san ana yi ko? Wallahi kwaɗayin nama nake ji ko kifi. Shine na ce bari in kira ka in gaya ma.
To kuma da shi yanzu kuɗin da ya rage a jikina kuɗin da zan hau babur ɗin da gida ne. To amma dai ba damuwa zan sai zan yi ko ɗan bashi ne man so ko da kifin ko namu.
To Ubangiji Allah ya bayar. To Allah ya tsare min kai, Allah ya kiyaye ka. Allah ya ba da abin da aka je nema. Wallahi na ji daɗi, baka ga har dariya nake yi ba.
To na gode. Na gode sai na zo. Na gode. Na gode. To ma.
Yanzu za ki ga ya shigo da shi, ko kifi ko nama. Ai na san mai gidana a wajen nan kan ba laifi.
Allah sarki Abba.
Ni baƙin naki su nawa ne?
Su biyu ne kacal Umma.
Biyu ne kacal kawai? Za su iya cinye gwangwani shida fa.
Sai a hankali.
Ma suka samu girki mai daɗi.
Kuma wallahi haka ne, Umma.
Ni tashi ki je ki hura min wuta kafin baban naki ya shigo.
To. Ayyo Allah.
To, ila sai ba ku kun san mata sai da lalle. An kira ni daga gida ana son an kira ni daga gida ana son da ɗan kayi abinci. Kuma ga shi jikin na kuɗin sai a hankali. Da haka ɗan mun haƙuri a mun uzuri. Kun san mata sai a ɗan lallaɓa musu. Ɗan da ce.
Abokin matata, na ga sharrin bestie.
Ina masu buƙatar shiga makarantar da ke koyar da ilimin aikin likita, ga dama ta samu. Katafariyar makarantar nan ta Katagum College of Health Science and Technology ta sake fitar da tsarin jaddawalinta na sake ɗiban sababbin ɗalibai ta shekara ta 2022 zuwa ta 2023 academic session. Ga jerin kwasa-kwasan da suke yi kamar haka: Medical Lab Technician, Diploma in Dental Health Technician, Diploma in Pharmacy Technician, Diploma in Community Health, Certificate in Community Health, HND Environmental Health Technician, Diploma Environmental Health Technician, Certificate Environmental Health Assistance, Health Information Record Technology, X-ray Technician. Kuma wannan makaranta ta Katagum College of Health Science and Technology tana maraba da duk wani ɗalibi da zai zo daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Haka ne ta sa aka tanadar musu gurin kwana na musamman domin yin karatunsu cikin sauƙi. Har ila yau wannan makaranta ta Katagum College of Health Science and Technology tana da wajen kula da lafiyar ɗalibai na musamman. Katagum College of Health Science and Technology tana nan a tsohuwar Royal Hotel da ke kan titin Talba kusa da gidan man Matris gabas da First Bank cikin garin Azare. Ga masu sha'awar shiga wannan makaranta za su iya zuwa wannan makaranta ko su kira mu kai tsaye akan waɗannan lambobi: 09040139288 ko 08038495605 ko 09032619000. Katagum College of Health Science and Technology. Health is life safety. Asab Bright Academy, Asab Bright Academy, Asab Bright Academy tana sanar da iyayen yara cewa ta fara sai da fom ɗinta na shekara ta 2022 zuwa 2023 a kan kuɗi ₦1,000 kacal a harabar makarantar tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 1 na yamma. Ku nema wa yaranku ilimi mai inganci a ɓangaren nursery, firamare har ma da secondary school. Asab Bright Academy tana nan a Bypass Matsango, Tilankori, daura da gidan lemo na Pepsi kan titin Giya da cikin garin Azare. Ɗalibanta suna fara karatu tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya garzayowa ko su kira nambar waya kamar haka: 08034308955 ko kuma 08035823901.
Asab Bright Academy, ilimi hasken rayuwa.
Abokin matata, na ga sharrin bestie a gidana har a ɗakina, ka ji mun ƙarfin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Uwar gida sarautar mata.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu sannu.
Ya gidan dai?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kina ta zanne.
Wallahi.
To sannin ki.
Ai tun ɗazu ina nan ina ta faman jiran ka.
A to ai gaskiya ne, ina can na ta tunanin in kamo hanya ta in zo miki da abin da ya kamata a zo.
Allah sarki, mai gidana na kaina ke.
Ina hanya ina tahowa. Kin gani da leda ko?
Eh.
To ba nama ko kifi na ciki ba. Goro ne na ɗaurin aure na, aure zan ƙara. Kishiya zan dankaro miki in gaya miki.
Ai yiriri, ai ni na rufe ƙofa.
Allah.
Ai ni na fi mata huɗu ma in gaya ma malam.
Allah.
A ni ai ɗaya tamkar da goma ne. Kana da ni kuma wacce za ka ƙaro?
Kuma kin faɗi gaskiyar ki fa. Ina faɗa gaskiya.
To ai shi ne.
To kifi ne gaskiya aka samu.
Kai to masha Allah.
Kin yi kiɗan ki, kin yi rawan ki ɗaya. To a kifi ne.
Allah ya albarka.
Amin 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 amin.
Rabona da in ga irin waɗannan kifin ai har na manta.
Ai yasa nake ganin fararen haƙwaran ki. Ai daɗi na da ke kenan. To ai haka ake so. Inda duk mata za su ringa biyayya a mazajen su irin haka. Ai ba abin da ba za musu ba. Ba sai an je gun boka ko wani malami. Wa alaikum salam.
Haka ne kam.
Sannu da zuwa baba.
Nadiya sannu.
An dawo?
Wallahi ku a dawo Nadiya.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Sannu da dawowa.
Yawwa sannu. Kina cikin gidan ne?
Kin ga abin da ya kawo mana.
To ga kifi nan an kawo.
Kai kai.
A'a.
A yau baba ya ce mu ci farfesu.
Ya ce
Eh, Nadiya yar babanta yau kan za a ci daɗi. Gaskiya ne.
To je ki ɗauko kwano sai ki juye ki gyara.
A'a to ma.
Abba, Allah ya ƙara buɗi.
To amin Nadiya, na gode. Allah ya albarka. Na gode.
Amin amin.
Na gode. Nadiya. Nadiya. Nadiya.
Na'am.
So ina son gani.
Gani Abba.
Yawwa, na ce ba? Eh, mutanen naki, bakin naki, idan sun gama cin abincin ba, ki ce musu da Allah ina son ganin su.
To, to.
Kin ji ko? Yawwa, shiga da wannan kwanukan tunda na gama da su.
Mai gida ran gida kenan.
Uwar gida sarautar mata, daga ɗaya babu ƙari, mace ɗaya mai kaman guda huɗu.
Allah ya sa dai girkin nawa ya yi daɗi.
Eh, yanzu na gama cin abincin nan. Yanzu na gama cin abinci. A gaskiya girki yayi. Ai girkin ai santi ma sai nan manta ina nake ma. Sai dai kawai abu ɗaya ne baki iya ba.
Lallai kam.
Masa ce baki iya ba. Ma kike wasa kawai zaki ji na auro yar Bauchi saboda ringa cin masa.
Wa ya gaya maka? Masar ma na iya sosai ma.
Allah. A to ke kawai shi kenan ne.
Kwanaki ba nan na kawo maka na ce ma a maƙota muka yi ba?
Eh.
Ai ni nai.
A a a. To ai na jinjina miki ma sosai. To ashe shi kenan ma ni na huta.
Kai na gode.
Ka inda a ce maza za su samu mata irin tawa. Ai da ba mai ƙara kallon wata titi ya kula ta ma. Kowa su je abin su sauka lafiya. In bata gaida Aisha, ni Allah ya taimake.
Allah ko? Shi yasa nake jin daɗin zama da kai.
A ni Allah ya taimake.
Ni malam ina Nadiya kuwa?
Yanzu ta zo na aike ta ta kira mun bakin nata, samarin nata, a cikinsu mai auren nata idan ya shirya sai ya turo min iyayen sai su zo mu yi magana. Shine na tura ta ta kira mun su.
Anya kwa samarinta ne malam ba abokanai ba?
A haba haba uwar gida. Abokai haka kawai kin taba ga gunda aka abokantaka tsakanin namiji da mace sai ka je mana kasan Inyamurai zindigigi da so mun gida abokai. A matsayin na malamin makaranta ɗan kiba koyar da tarbiyya kuma a zo gidana a kai kai uwar gida saki tunani ba zai taɓa yiwa ba aka tsindikan kattai su zo min gida abokai cap za a yi ta kuwa. Sake tunani ba zai yiwu ba abokai.
Ka san fa kiran da baban nan nata fa yake mana fa wallahi da biyu. Anya kuwa ba so yake aura maka yarinyar nan ba?
Haba ina, to kai banda kai ba dama ya za a yi mu zo gidan su Nadiya ba mu je mun gaisa da iyayenta ba? To ai kawai ina ga so yake kawai mu gaisa.
To, yanzu dai kana ganin kawai mu je ɗin kenan is normal kenan ba wata matsala.
Ba damuwa ka je.
In fa abokina fa.
Ka tashi mu je mana, kai tsoron ka yayi yawa.
To, ai gaskiya ta ne, shikenan mu je.
Tashi mu je. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. A'a, samari sannun ku da zuwa.
Sana baba.
To sannun ku da zuwa. To bismillah.
Yawwa, sannan ku.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah.
A cikin gida.
Alhamdulillah. To sannun ku da zuwa. Dama na kira ku ne saboda in ji a cikin ku wane ne saurayin yar ta sirikin nawa, shi ne nake so na ji.
Abokin matata, abokin matata, abokin matata, abokin matata. Bestie dai aboki ne, na matata laifi ne, ita ta ɗauka daidai ne, cin amana shirme ne. Alkhairin so kyauta ne, sharrin so cuta ne, haƙurin so kuka ne, zaman aure lada ne.